San cewa idan mutane sun zaɓi mutum ya jagorance su, suna da wasu ƙudurori da suka sa cikin ransu, kuma suna tunanin insha Allahu lokaci-lokaci za su ga cewa wayannan abubuwan sun zama hakika. To gaskiya a taƙaice, zuwa na Zamfara kamar kimanin ban kai shekara ba dai, amma na kusa, akwai abubuwa da yawa da muka samu da gaskiya ba daidai ba, kuma rashin daidan ya daɗe ana yi, wanda canza shi lokaci guda yana da wahala. Amma duk daga haka, bari mu fara daga babban tafiyar shi Dauda. Sanin kanku ne, in dai akan aiki ne bai raga mana. Kun sani ba maganar kasawa ko kuma saba lokaci ko kuma a ce baka iya alƙalaminka ba, ka san babu wannan. Sai dai a zauna a duba a ga ina ne ba a yi daidai ba, a gyara a ci gaba. To na farko da na zo na ministry din justice, abinda na fara samu ko kuma abin takaicin da na fara samu shine babu kayan aiki na farko, takardu na rubutu. Kun san a harkar law takardu ne da wane ne da wane ne. Ko kuma kada in ce babu kayan aiki, babu, akwai ƙarancin kayan aiki, babu wadatar kayan aiki. Wasu in za a yi aiki nan sai an hita Bello Barau, sorry, Freedom Square yanzu, a yi photocopy ko a yi typing. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu training. Mutanen da sun ka iya kwamfuta nan suna da karanci sosai, saboda za ka ga za a rubuta maka abu da biro. Abun ya bani mamaki sosai, don ni ina ganin na mance da ba wai an wuce wannan ba. Na akwai wurare da yawa da na je ban ga ana haka nan ba. Inda na hito dai bani haka nan. To kuma na daɗe ban yi haka nan ba. Ni yanzu a ce ma ya riƙe biro, gaskiya sai dai kawai don dai fashion, amma komi da kwamfuta aka, inda ana so a yi abun nan da sauri ko kuma abun nan. Sannan na huɗu, shi zai baka tsoro, bashi. Ba wai ita ministrin ka bin bashi ba ko aka binta, a'a. Ba ran da zan zauna nan ban samu takarda daga Kaduna, Lagos, an yi kwangila tun shekara 10, shekara 5, shekara 10 ba a biya ba. Takarda kenan. Ko kuma ina zaune sai kaga kotu ta kawo oda cewa ta ba da dama a biya wani kuɗi kan aikin da ya lokaci kaza ba a biya shi ba. Kakka kawo daga 2003 abin 2023, a'a, ba wannan baya. Don yan ga nawa sani dai yanzu ba wanda an ka ba aiki ba shi. To abin da zai bata maka rai ga wannan shine, inda a ce kamar lokacin ne za a fara biya da sauƙi, muna iya cewa mu yi appeal a sake duba abin nan, ya abin yake, mu ba mu sani ba, mun iske ne. To sai kaga ana bin ₦10 misali, an fara biyan ₦3. Kaga bayan da za ka yi, dole ka cike saura, ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, ka riga ka fara biya. To yana cikin wannan. Wani abu da na sake samu shine kowace jiha tana da haɗaɗɗun dokokinta. Kamar yanzu aka je kaga Sokoto State laws, laws of Kaduna State. Ko ga ƙasa ma muna da laws of the Federation of Nigeria, LFN, wanda an yi review in 2004, an yi review in 2010. To munan Zamfara muna amfani da laws ɗin Sokoto State. Na za ka ji an ce laws of Sokoto State as applicable to Zamfara. To wayannan laws ɗin da sun kai wanda muka amfani da su, su kansu sun jaye su gehe, sun yi sababbi. Mu muna nan muna ta amfani da wanda suka jaye. To wannan ma ina fara faɗin problems ɗin ne kamin in ba da solutions. To sannan kuma a ministry, ga abin da na lura, mahiyawancin kwamishinonin da sun kai da, daga wanda yake private sai wanda yake dama nan ne, nan yake, ba su da experience ɗin abun nan wani wuri bayan nan. So shi yasa abubuwan sun kai ta tafiya haka nan. Ka gane nufi na ai. To sannan kuma akwai wani abu guda kuma mai ban takaici da ko shekaran jiya wani ya mini magana shi cewa za ka ga lauyan Gwamnati ya je kotu, sai nemi a ɗaga mishi case saboda bai kira shaidu ba, ko kuma akwai wata takarda da sai an je wuri kaza ba abun nan ba. To, a taƙaice kenan. Sannan kuma uwa uba, kar ku mance yadda wurin yake da, yadda ka san da shi da prison bai da bambanci. Daga inda na hito, in na auna na zauna a wurin, sai in ga kamar an kunna mini wuta, ina Allah Allah in tashi. To, wayannan su ne cikin kaɗan daga cikin abubuwan da na sama. Sannan kuma akwai bugu da ƙari nan ciki, ba kada in buɗe abun sosai zai tozarta wasu, amma dai na farko dai cikin waɗanda zan iya faɗi ma mutane shine akwai abin da muke ce ma rashin professionalism, irin rashin nuna ƙwarewa, ba ƙwarewa ba, nuna ƙwarewa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai irin karayar zuciya, saboda ƙila ban sani ba, babu ƙarfafawa, babu ƙarfafawa sosai, sai irin zuciyar mutum ta karaya. Za ka ga mutanen namu, ka san akwai ƙwaƙwalwa. Wallahi ko ina za a je wannan ina iya bugun ƙirji, ba dai ƙwaƙwalwa ba. To, abubuwan da za su taimaki ƙwaƙwalwar ne ta yi aiki, su ne suke buƙata. So, mun yi da na zo gaskiya an ɗan yi fuskanci ƙalubale, amma kuma na riga na sadaukar da kaina kamin in dawo cewa na zo ne in tabbata yadda ni ma nake ganin wasu, ni ma in bugi ƙirji da nawa cewa wane zo ka yi kaza, ya je ya yi. To, alhamdulillah, kawowa yanzu ina gani ina wata na 10 kenan da zuwa. Kamin ku shigo, number one dai an gyara mana ministry. Number two, ku shaidu ne, wayan ga duk computers ɗinmu ne, an sawo, an raba ma kowa, kowa na da wurin zama daidai da yanda an ka gyara wurin. An ce tuwon girma miyar shi nama ko? To haka mun ka yi. Number 10 zan ce kenan ko, don ina ta faɗin su ban ƙirga ba. To sannan kuma akwai wanga issue ɗin na kotu. Yanzu an wuce lokacin da za a ce ai na je kotu babu kuɗin kiran witness, babu kuɗin kiran shaidu kenan ko? Ko an je kotu lauyan gwamnati bai zo ba, shi ba ya san bai isa ba. Ba dai ina nan ba. Lauyan gwamnati bai zo ba, ni kaina ina zuwa kotu. Eh, ina da shari'u da yawa da na yi da abin nan da ko kuma ana kan yi. Akwai bashushukan da shi mai girma gwamna, saboda interest ɗin jiha, ya kare ta, ya ce a biya su, su je su ba mu. Don wasunsu, na ce maka abin sai an ɗan yi fallasa. Akwai dukiyoyi da ƙaddarorin Zamfara, Abuja da Kaduna, da wasu har sun mamaye, ko kuma wasu da sun ka yi mulki nan sun ka gama sun mallaka ma kansu, suna can suna harka, sun ban mu nan muna haɗa da bari dai. Bari in baka misali, a Abuja akwai hotel guda huɗu manya-manya cikin Maitama da suna amfani da su, suna samun kuɗi ko su wane ne, kuma an siye su ne da niyyar cewa za a dinga ciniki ko kuma ana investment da su, ana turo ma jihar Zamfara ribat, sai mu abun nan. Ba mu kaɗai ka yin wannan ba. In ka tuna, in ka je Abuja ka ga Edo House, abun nan. To mu namu da yake ni ban sani ba ko rashin kishi ne ko koya ne abun yake. Sai ka je, wallahi hotel ɗin yana kusa da ma ofis ɗina na da, wallahi ban taɓa sanin wurin Zamfara ba ne sai yanzu. Kaga wannan kenan na Maitama. Akwai wani cikin Mississippi, akwai wani guda Wuse, akwai Kaduna, akwai wayanda ma an yi an yi su tashi sun ƙi tashi saboda sun riga sun saba da banza. Da mun ka matsa musu sun je kotu, su ba su yadda ba. Bayan tun da suka ansa daga lokacin kusan shekara 10 fa, ba su taɓa biya ba. Kuma suna tahiyar da hotel ɗin, kuma suna ansa kuɗi. Kuma ka san hotel Abuja Maitama ko Mississippi ko Wuse, kai ko Kaduna ma. Shine wani da ya ga Ya kawo wani wata kwangila, ya yi wata kwangila ba a biya shi ba, kawai ya je ya rungumi guda. Kakkamance ba wai kamar girman JB Yakubu bane, za ka ji an ce hekta 10 Kaduna ne, an raba an ba kowace jiha nata. Saboda suka ji hekta 10 su wane sun saye. To duk muna nan muna ɗaukar matakin, an ɗauki matakai ma don shi mai gidan ya yi iyakar ƙoƙarin shi, ya tsaya tsayin daka sai da mun ka anso huɗu cikin biyar ko shidda. Yanzu muna nan kan saura. Insha Allah za a mayar ma mutanen Zamfara kayan su. Sannan kuma shi na Kaduna wannan har na ga an yi biki ai. An nuna mutane cewa yanzu ya dawo hannun Zamfara. Insha Allah. To, bayan nan akwai wani abu guda da nake so in abun nan da na lura. Ina ganin ko saboda rashin horo ne da wane ne, mutanenmu nan ba su iya abin da muke kira record keeping ba. Mutum ya yi so ya zo ya abu da baki, sai ya bar ma Allah saura. 21st century. Da na zo nan wurin mahi yawanci ka ko, sorry to say, na tambayi shi wanda ya bani handing over, ina abin da shi wanda ya na gada ya bari, ya ce bai bashi ba. Na ce, "Kuma ka bari ya tahi?" Ya ce, "Eh." Na ce, "To ko da daga baya ne ka je ya baka handing over." Kaga wannan. Sannan za ga mahi yawanci communication tsakanin directors da perm sec da ni, za a ga za a so a yi da baki. Wannan na hana, sai dai a rubuta. Ga file, ga file number, akwai registry a aje. Ko da wani ya zo nan gaba, shi ba zai samu ni abin da na samu ba. So, akwai abun nan na an yi shekara 3 ba a biya lauyoyi kuɗin kaya ba. Kasan muna da kayan zuwa kotu, muna da kayan sawa. Don lawyer is a gentleman. Dole ne ya hito yanda gari zai ga cewa ai wanga wakili na ne. To an yi shekara 3 ba a biya su ba. Na zo na gaya ma mai gida gwamna, kuma ina gaya mishi ya ce in je in kawo. Yanda ya biya 'yan pension, haka ya biya mu duka. In fact, sun samu abin da ba a taɓa samu ba, ba a taɓa yi ba. Wannan ba ƙaramin burge ni ba, kuma ba ƙaramin addu'a na mishi ba. Wardrobe allowance da abun nan da outfit, muna kiran shi outfit ko wardrobe, an biya kowa, har da wa'inda ma temporary staff ne, duk an ba su. Kaga wannan yana cikin abun da ina ganin ina bugun gaba da shi sosai, don saboda in mutum yana aiki cikin tsara, yana zuwa yana ganin kanshi ƙarami, to gaskiya aikin nan ba zai yi. Dukan mu ma'aikata ne, mun san da wannan. Babu confidence, babu kwarjini. Amma yanzu sai dai in mutum ne bai so ya yi kwarjinin ba. Gaskiya, ka san an ce idan jagora ya yi kyau, to mabiya za su yi kyau. Sannan kuma in ce kaga shi yallaɓai, shi mai girma gwamna ya yi iyakar ƙoƙarin shi ya nuna mana shi ba wasa ta kawo shi nan ba. Number one, ba wasa ta kawo shi ba. Number two, baya ya ansa failure. Yana ansa kuskure, amma kasawa babu, saboda sai da an ka zauna an ka tantance, an ka ƙididdige, sannan an ka fito da mutanen da za su gudanar da al'amuran da therefore babu maganar kasawa. So yanda muka ga yana yi, ni dai particularly ni, ko bani nan yayi zan ji ga jikina. To kuma ni ma inda na hito, abin da ya kai ni inda nake shine tsananta abun nan, dogaro da ƙa'idodi, sannan da sadaukar da kai. To, sadaukar da kai, of course, sanda an ka fara, na samu tangarɗa da yawa. Akwai ƙalubale nan da can, wasu ma har yanzu ina da su. Amma da na riƙe, na cije, na cije, aƙalla yanzu zuwa yanzu, Na ga sakamako. Kuma yana nan yana faruwa. Ko ɗazu ma don ba ku zo ba ne da kun ga ana gyaran library don babu ta. Amma yanzu akwai ta. Insha Allah, kuma ba library ta buɗe littafi ba, digital. Da kuma up to date littafai na law da wane ne duka suna nan. Ana sawa. Ina nan, ina ganin nan gaba ko lauyoyin da ke waje sai sun ringa zuwa nan wurin suna biɗar mu ba su aro, tunda dukan mu abun ga wari ne. Kuma muna, yana yiwuwa ma ni da kai ba case guda muke ba, amma mu zo mu yi research guda, kowa ya ɗauki abin da ya kasan ɗauka, mu je mu ci gaba. Insha Allah nan da ba zai wuce sati guda ba, wannan zai zama hakika. To, saƙona ga jama'ar Zamfara dai number one, ko kuma na farko in ce su sani su mutanen kirki ne. Ba jihar da ban je ba Najeriya, na ga irin mutanen kowace jiha, na ga irin ɗabi'unsu. Gaskiya in ban ce mun yi kowa ɗabi'u masu kyau ba, to gaskiya muna cikin ɗayan biyun masu ɗabi'u masu kyau. Sannan kuma ko ma kwanakin ga ai kun gani, kun ga falala abin nan zan ce, kun ga fa'idar ɗan halal. Kun san abin da ya faru Najeriya. Kun ji abin da kowa zai kira ni, "Ya kana gida?" In ce, "A ni ina office," ko "Gani nan kan hanya, gani kasuwa." "Ku ba ku abin nan?" In ce, "A mu ai mu mun saurari uwayenmu. Mu muna jin magana. Ko ma mene ne an ce mu yi haƙuri, mun zaɓi addinin mu akan komi. Mun yarda da yadda Allah ya kasa ya ba mu." Ɗaya kenan. To, shi shugabanci, especially irin gari na Zamfara, ba wai Gusau ba, gari na Zamfara ko kuma jiha ta Zamfara, an san cewa an daɗe da dama ana tsalle baya. Yanzu ne an kai muna saiti mu dawo baya. Ko ɗazu wata director ta zo nan tana ce mini ita fa aiki kawai ta kai, babu dokar da taka abun nan. Muka duba babu doka wurin, kawai haka ne suke suna zuwa office. Yanzu ne za a fara. So ina ba mutane haƙuri cewa su yi haƙuri. Shi dai bawan Allah da bai zo da niyyar neman kuɗi nan ba. Haka nan wannan ya sa mana wannan abun ga rayukanmu. Ni ma na ɗauki hakan. Tsaba kawai kishi ne ya kawo ni, saboda ni ba ni so in je in ga muna ba mu gugar kafaɗa da tsara. To yanzu ma insha Allah kun gani da ɗan kaɗan ɗin da an kai mai albarka ya sa ma ga abubuwa da yawa mun wuce. To, ina kiran mutanen Zamfara da murya mai taushi, tattausa, da su yi hankuri, su ɗan ba da lokaci. Insha Allah, abubuwan da muke tunani ma sai mun samu fiye da su. Insha Allah.
Menene saƙonka ga ma'aikatanka da kake aiki da su a nan?
Ma'aikatana, na yi tsawon zaman da na yi da su, ba shi ne na farko ba, kar ku mance, na yi zama nan sanda ina ɗalibi. Na zo nan na yi attachment. Do wa'inda duk na yi attachment wurin su, mutum guda ne ya rage, wannan har yanzu mai gidana ne, har yanzu ko haka zan yi sai na tuntuɓe shi. Head of service, Ahmad Liman, Barrister Ahmad Liman. Akwai DPP ɗina, Abdul Ahmad, akwai permanent secretary ɗina, Musa Bukkuyum, da wasu directors da su wa'annan su ba su same ni nan ba. Ko da suka zo na riga na gama attachment, amma su wa'inda na same su nan, na san yadda suke aiki, na san kuma yadda sun ka nuna mana. Kuma ko da na dawo, kamar yadda na gaya maka ne, kamar mota ce mai kyau, sai ba a kula da juye, ba a kula da faci. To wannan ne kawai za ka gyara sai ta sake dawowa yadda take. Ka ji yadda ma'aikata na suke. Amma in dai maganar ilimi ne da wane ne, gaskiya ba ni da haufin su. Ko ina ina iya tura su, kuma ko ina ina iya bugun gaba da su. Insha Allah.